Ya faɗa haka ne. Manzo Allah kullum sabo ne, gashi da daɗi, ga zaƙi, ga garɗi, kuma gashi ba a gajiya da shi. Haka manzo Allah yake. In kaga ka gaji da manzon Allah, to dama kai munafiki ne. Musulmi ne kai amma sunanka munafiki. Allah ƙara mana ƙaunar ma'aiki. To an ce za a yi bayani kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ina daga cikin ulul azami minar rusuli, ina daga cikin manya-manyan annabawan Allah, kuma in ya haɗu da manzan Allah wazirin manzan Allah ne. Dan ya je annabi ya yi mi'iraji, da idawo sai ya haɗu da Annabi Musa, sai ce ya shugaban annabawa, kai ne kake cewa malaman al'ummaka kamar annabawan bani Isra'ila suke? Annabi ya ce iyaka ne. Sai ce to ya ma'aikin Allah, a cikin al'ummaka za ka haɗa ni da wani al'ummaka in ji yanda yake a fadar Allah. Sai annabi ya haka, sai ga ruhika, sai ga Imamu Gazali, kawai sai ya taɓa ruhin, ruhin sai ya koma Imamu Gazali, surarsa wacce zai zama a duniya. Amma fa ko kakar kakarsa ba a haifa ba a duniya, amma ga ruhin sanan a sakale. Da ma'aiki ya taɓa shi dawo inda yake, sai ce Gazali, ga annabin Allah mai zance da Allah, kana daga cikin al'ummata, yana so ya magana da kai. Annabi Musa sai ce da Gazali, me sunanka ne? Sai ce ana Muhammadu ibn Muhammadu ibn Muhammadu ibn Gazali. Sai ce a a a a ba haka na ta kawai sa na ce ya sunanka, kawai sa za ka ce sunanka wane, kakka ga yin sassalaka. Sai ce haba annabin Allah, abin da yasa na baka amsa huɗu haka ka bai Allah, Allah ya fi ka sani amma ka bashi amsa huɗu. Da ice wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya Musa? Kamata ka ce qala hiya asaya, ka tsaya iya nan. Amma sai qala sai ka ce hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami. Sai ka ce waliya fiha ma'alibul ukhra. Sai ka ce waliya fiha ma'aribul ukhra. Ka ce sanda ta ce ina dogaro da ita, ina kaɗo ganyen ice, ina da bukatu a kanta. Allah duk ya sani, kawai abin da ya tambaye ka sandarka. Sai ka bashi amsa huɗu. Shi sa ni ma Imamu Gazali na baka amsa guda huɗu. To ya annabin Allah ba in tambaye ka, sai annabi Muhammad ya ce a'a a'a, annabin Allah ne a bashi iyana, sai ya shiga tsakanin. Da ya ƙyale Imamu Gazali ya tambaye Annabi Musa, da mun ji labari. Dan ta ɗoro wani abun zai tambaye shi, wanda kuma shi annabi ne, shi ba annabi ba ne. Amma annabi ya ce malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke, wato wajen ilimi kenan. Shi yasa annabi sai ya tsaye da magana iyanan, saboda ya san Imamu Gazali baharin ilimi ne. Kaga dai gashi ba a haife shi ba, amma ga ruhinsa, ruhin aka ɗauko ɗi koma shi saboda ma'aiki. Da ya tsaye da su iyanan sai ya taɓa sai ya koma ruhinsa, ya ce ya annabin Allah Musa, ka ji yadda al'umma ta take, wannan al'umma ta ake nan gaba za a haife shi ba a haife shi ba ma. Sai ce wallahi ya ma'aikin Allah, magana ka gaskiya ce, ba al'ummar da na taɓa haɗuwa da ita na ji fahimta da basira kamar wannan Imamu Gazali ɗin. Yace shi sa ai na ce kai ima tambayar da shi Musan zai tambaya ai, da ba ya bashi amsa ba shi ma. Yace to ya annabin Allah Musa, ni ma ga tambaya ta. Annabi ce a'a ka ai, ya tsaye da shi iya nan. To Allah ya sa mu dace. To Annabi Musa dan Imrana annabin Allah ne mai girma, mai daraja, maɗaukaki a gun Allah. Domin me? Allah ya zaɓe shi ya zance da shi. Ka san ko a ce Allah ya ce ku yi magana kai da shi, ai kaga girman ba ƙarami ba ne. To tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam na kuɗa ce gida shida. Na farko za mu ɗauki kamar inda mai gabatarwa Malam Nura ice za a ji waye Fir'auna ko mahaifinsa ko? To sai a ɗauko da tsazan, amma tun da ya kawo wannan sai a ɗaukowa zuwa ƙarshe. Akwai wani malami a cikin bani Isra'ila a Masar, abin da ake ce masa Musu Abu. Shi wannan malami Musu Abu malami ne na wannan zamanin, kuma izamo wato yana yin wasu abubuwa da bai kamata a ce malami ya yi ba. Dama ma'aiki ce abin da zai sa malamai a wuta hasada. In wancan ya iya baka iya ba, sai ka koma buɗe sai ka rinka sukansa. To wannan abin shi zai sa malami a wuta.
To wannan malami Mus'abu, malam Mus'abu, sai ya zamo ya cika da hasada a tare da shi. Duk wani wanda i gani a cikin Masar sai ya kushe shi. To ranar ya fito wajen gari ya zauna a daji kenan akan dutse haka, sai ga shanu sun to tukuku da yawa, sai wata saniya ta ƙarshe jikinta da ƙurarraji duk ta yayyage, tana tafiya tikis tikis a hankali. Sai Mus'abu sai ce, kai, ka ga wata mummunar saniya mara kyan tsari, mara kyan gani. Ai daga faɗar wannan fa'an ɗaƙallahu da saniha, sai Allah izantar da harshen wannan saniyar, sai ta waiwayo ta ce, ya Mus'abu, zanen kake aibatawa ko asalin wannan izana zanen shi kake aibatawa? To ka sani idan zanen ne ba shi ya zana kansa ba, wato ni saniya ba ni na halicci kaina ba. In kuma wanne ya halicce ni ne baya aibu, yayi mai kyau ya mara kyau a gunsa duk yana son su. Ya ce ai na ganki mummuna, kowa yake dai ne miki dariya. Sai ta ce to in Allah da sai ka haifi ɗan da rukuni ne na wutar jahannama, rukuni ne, ka san rukuni abin da an ba shi ma ba zai yi ba. Jin wannan yana zuwa matansa biyu sai ya ce wance eh na sake ki, ke ma na sake ki, ba zan yi auren ba, in ga ta inda zan haifi ɗan da zai zama rukunin wutar jahannama. Wai Allah zai wayo, ka san Allah ba a yi wayo. Ai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ya ce wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Duk wani wayo da ƙarfi yana hannun wa? Yana gun Allah. To a ƙarshe wannan malam Mus'ab isa ki matansa isa zauna gwamro, sai da ya samu shekara guda ba shi ba mace. Rannan sai ya fito gonar da yake da ita, sai ya kwanta gindin wata bishiya, sai mafarki an caka mawuka, sai ya farka a firgice, sai ji fitsari ya kama shi, sai je kusa da wata bishiya sai ya fitsari. Akwai duwatsu a tare, sai ya ɗauki wani dutse guda ɗaya zai istijmari. Ashe wannan dutsen a cikinsa akwai wata baƙar kunama da ya ɗosana a farjinsa, sai ta ji an taɓa ta, na biyun sai ta saka madafi, sai ya duba ya gani sai ya jefar, sai ya miƙe bai gama fitsarin ba. Zafi fa ya kiɗima ma jiki, shi Mus'abu kenan wanda zai haifi Fir'auna. Sai farjinsa ikumbura ikumbura, masu ɗibbu masu maganin itatuwa suka taru, mai hayaƙi yayi, mai sha yayi, mai tsome ya bashi ya tsoma shiru. Kumburin nan ta tsartsar. Sai wani ce ya Mus'abu, ce na'am. Kaga duk garin nan, kaga dai bani Isra'ila ilimi irin nasu sun yi sun yi sun bar farjinka. Maganin sa fa kai aure, wani abu ne tokare yi tokare ma cikin farji, in ba kai aure ba wannan abun ba zai warke ba. Da ya tayi sai ya bar garin Masar, sai ta bi can cikin Kibdawa, sai je kamar yango zai yaya a nan, isa mota biyu, sai ya ga wata tsohuwa, tsohuwar ba za ta taɓa wa so karanta 95. Sai lallaba sai ce da za a ban tsohuwar nan da na aure ta. Aka ce a Mus'abu ai ta girme ka, ce ai ba na abu ne, kan da zuwa wani lokaci. Har ya ɗauki raƙumi ya bata, kamar suna ganin wasa ne, yaya wannan zai auri waccan? Ƙarshe ya aure ta, yana aurata da izo ya jima'i da ita, maniyinsa sai ya turo dafin wannan kunamar suka haɗe mata, sai ta ciki. Shi ne zai zama Fir'auna wannan cikin ɗan iska, dama kunama ne asalinsa, ai yasa bai albarka ba shi Fir'auna. Ƙarshe wannan tsohuwa ta ciki sai rinka samun sauƙi, sai farjinsa isa ba isa tile sai warke. Watan su uku da ita, sai ce ai shi gida zai koma. A ina kake? A Masar. Kai dan Masar ne? Eh. Shikenan yi da gida, ana nan ana nan, tsohuwa ciki yana girma. Wanda suke jikokinta suka zo garin ya aka yi aka ce wallahi ni ma ban sani ba. To ashe Allah ne zartar da wani iko akan ta. Ƙarshe watan haihuwar ta yayi, aka zo aka gaya wa Fir'auna tsohuwan nan fa da ka aura ka bar ta ai musu abu kai ka aure ta, to yanzu fa ciki ne da ita. Sai ce a wannan ai ba za ta haihu ba. Aka ce ai tana nan da cikin kuwa. Ƙarshe dai ta haifi ɗanta, aka ɗauki kwando aka sako shi a ciki tare da jama'a, aka zo har Masar, aka ce to ga ɗanka da wannan tsohuwa ta haifa. I karɓe shi, i kallace shi, sai ya shiga da shi ɗaki. A wata ruwaya sai ya ɗauki matashin kai sai ya ɗora a fuskar yaron, idan ne shi ya daɗe ya ta shure shure ya ta, sai yaron ya shiru. Sai aka ce jama'a tana jiran kawo za a ga yaro.
Ya ce yaron nan ina ganin ma koko yana dare ma, yana ɗauko yaro yana fitowa da shi idan sai idan yaron ya buɗe kiri-kiri da shi. Kaga zai rayu kenan yaron. To ai Allah shine mai gwaninta ai. In Allah ya so zai abu, wallahi ba mai hana shi. Ƙarshe sai ya sa ɗansa suna Walidu ibn Mus'abu, wato asalin sunan Fir'auna Walidu ibn Mus'abu. Isa masa wannan suna. I ɗauki kayayyaki i bayar, i kawo rago i bayar, aka ce raƙumai ya bayar, aka je aka yi walima, aka yi komai. Wannan ɗa yana gun mahaifiyarsa, ita tana can ƙibdi, shi kuma yana cikin Masar. To ana nan ana nan, yaron da i wata 2, mahaifiyarsa ana ba ta itatuwa da kayayyaki ta sha, wannan mama zai rinka samuwa. Rannan ta kara ma mama sai ya riƙe kan nonon, ta da sai ga kan nonon a bakinsa ya gutsire, yana jinjiri ba. To gutsire wannan kan nono da ya kai nono ya ta jini, iyayenta ai jikokinta da 'ya'yanta suka ce ai yaron nan dole a yaye shi a haka, bai isa yaye ba, sai aka ɗauke shi. Ya zama sai a tatsi nonon dabbobi sai a ba su ya sha. A taƙaice da ya samu shekara 2, to a shekara 2n nan duk wanda ya ɗauki Walidu ibn Mus'abu, in da ya damƙe ka ya riƙe ka haka, hannunsa nan ba farce, amma Allah ya riƙe ka sai ya yaga ma jiki. Ya ka ce kun ga ɗauke shi aka yi can gun babansa, duk ya damu mutane. Aka ɗauko shi aka zo gun babansa aka ce to ga yaron nan, kaji kaji halinsa. Eh, yaro wannan guda nawa iki? Aka ajiye shi a gida, ibuwaye matan gida, ibuwaye yaran gida, ibuwaye uban ma. Sai aka ce, sai baban sai ce abin da za a yi ku yi min keji kato. Kaji mutum za a sa shi a kurkuku da farko tun yana yaro fa, dama shi fitinanne ne. Aka ɗauke shi aka yi katon keji aka saka shi a ciki, sai ya zama abin kallo. Ai wani ɗa ne ɗan Musa abu ɗin nan, in dai ya taɓa ka gashi bai da farce amma sai ya fasa gun. To da an zo sai ya aje ma abinci, kana ajiye abincin dama da ya to a guje za ka zo ka janyo ƙofar ka rufe. Ana nan ana nan ya samu shekara 15, sai babansa ya ce a buɗe shi, aka buɗe shi. Sai ya ɗauko shi ike shi gun wannan jar wani kafinta, sai ce ba wannan ɗana ne, ina so ka koya masa sana'a ta kafinta. Sai ce to shikenan, ɗauko min wannan, ya ɗauko yi wannan, sai ya iya aikin. Da ya iya aikin sai ya zamo kuma yana ha'intar ubangidansa. Ubangidansa nan ya ce masa kai, in na ajiye kaya ina zuwa ba in tarar babu, ba kaya ba kuɗin. Sannan Fir'auna sai tunanin baya kashe ubangidan nan nasa, sai je ɗebo ganyayyaki na dafi sai ya haɗa, sai ya biya wannan ubangidan nasa a cikin abinci. Ubangida yana ci sai ya kama amai, ƙarshe hanjinsa idan da tsaye mutu. Fir'auna sai ya zama shine da gun gaba ɗaya, wato ya zama kamar shugaban wajen kenan. Yaran gun suka koma ƙarƙashinsa saboda me? Ya iya kyautata sana'a kafinta ɗin. To sai ya ciniki da yawa, sai zuciyarsa ta bashi labarin abin da ya kamata ya ije ya caca. Sai ya je shiga gun 'yan cacan Masar su cinye shi, har ta kai jarin ya ƙare, ya zama bai da komai. Zuwansa na ƙarshe da izauna aka yi caca aka cinye shi ba kuɗin, sai ya ce to ga rigata, in an ci zan cire. Aka yi caca aka cire shi, cire rigar ya ajiye, ya ce wandona. Aka yi caca aka cinye wandon ya cire, takalmina aka cinye, sai ce hannuna na dama zan wa mutum aiki da shi. Aka cinye hannun dama, ice na hagu aka cinye, ice sauran jikina aka cinye shi a cacar. Ka ji shugaban yan caca. Eh, shi komai nasa an cinye. To ƙarshe ganin wannan sai ya gudu. Da ya gudu sai ita bi can asalin kakanninsa, wato inda uwarsa take. Maimakon in shiga can ɗin, sai ga wani ba amalike ƙato ya biyo doki yana cewa ku riƙe mun dokin nan. Fir'auna sai ya gani, sai ya tasan ma dokin, ita fa a guje i kama kafar dokin ta baya, dokin ya harbo shi ya riƙe ɗaya kafar, i janyo shi ki ika ba amaliken nan. Sai ba amalike ce, a yaro ban taɓa ganin mutum mai ƙarfin ka ba, wannan dokin ya harbi ka riƙe harbin ka kamo shi kuma ka kashi na. Ice eh mana, ina za a ɗaure ma shi? Ice na ya ɗaure shi. Fir'auna zai tafi sai ya ce ka gazo, daga kana da ƙarfi ko in riƙe ka yaro na? Ice eh, duk abin da ka sa ni zan maka. I kaskantar da kansa, ka san mutuci ne. Saboda haka wannan ba amalike ya ɗauki Fir'auna ya kai shi gidansa.
Yace to nan zaka share wajen dawakai, nan kuma ka share cikin gida, ka rinka wuce ba ne ana kaza ana kaza. Ice to baya hada ido da wannan ba amalikin saboda girmama shi. To a ƙarshe yana irin wannan al'ada yau da gobe, Fir'auna sai ga taskar wannan mutum inda yake ajiye dukiyarsa, sai zuciyarsa sai ta raya man me zai hana ya kashe ba amalikin da 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya. Fir'auna sai da tsakiyar dare ta yi, ƙarfa ne dama, suna cikin ɗaki, sai ya taso ba amalikin, sai ya ce je iyali suna kiransa, ashe duk ya haɗa iyalin gu ɗaya. Suna shiga Fir'auna ba sai danna wuta cikin ɗakin ba, suke su buɗe, sai da wutan nan duk ta illata su ta kashe su. Sai ya kama ihu yana ɗauko tulu ina jefawa, aka zo aka taya shi kashewa. Ya ɗebe taska kuɗin ya je ya ɓoye. Ƙarshe kawai sai ya dawo Masar. Ina dawo Masar gun ƴan cacan nan, sai ya ɗauki kuɗin da suka cinye shi da kayan jikinsa ya biya ifan shi kansa da kansa. Sauran kuɗin sai baban sai ya ce kaga ka je ka rinka aikin sai da kayan miya. Fir'auna sai ta kai zai je siyo kayan miya siyar. To sai ya zamo idan ya ciniki ya samu riba sai ya je ya caca, sai aka kuma cinye shi. To rannan sai ta ɗarsa a ransa kawai tara matasa a je a tare hanyar matafiya. In matafiya suka to dole akwai kuɗi a tare da su. Sai tunaninsa kawai i bashi wannan haƙƙin wani idan zama haƙƙinsa. An ce shine farkon ɗan fashi a duniya. Kawai tunaninsa i bashi haƙƙin da ba naka ba, wancan baka san ya ya same shi ba, wai ka tare shi ka kashe shi kuma ka ƙwace wannan abu. Ka san da ba lahira kafirai da sun cuci musulmi. To sai Allah ya sa lahira, in ka tare ni ka ƙwace to yana nan ajiya ce zaka bani ita a wata rana. Na san dai raina ya ɓaci a duniya. To ƙarshe Fir'auna sai ya shiga wannan, duk jama'ar da ta to sai itare ta. To mutane suke ƙungiya suka je gun Musu Abu. Malam Musu Abu, ɗanka Walidu ɗin nan faɗan fashi ne. A ƙarya kuke, suka ce zo mu je. Aka tafi da shi sai ya ga Walidu ibn Musu Abu. Ya je ya samu ɓallo sanda idar da ke shi, i kamo shi, i fusge ya daji, sai ya ƙyale shi. Sai ce daga yanzu in kun kuma ganin sa kan kun shiru ku zo ku gan. Fir'auna sai koma gun yan dabarsa, sai ce idan kun ga babana ya fito ga inkiya ku ce fir, wato gudu a kalmar larabci kenan, gudu. Sai in fita a guje, na san baba ne, dan duk duniya ba mai duka na in ƙyale shi sai shi kadai, shi ma dan kan zamba ya mun yawa. Amma duk wanda ida kan na da kas. An ce har wani yake ce ma to yanzu da baban babanka ina ne da ka zaka da ke ka zaka da ke shi, ce ai ba ubana na da ka ba, dukansa zan yi mana. Kakansa kenan, tunda ba babansa ba ne. A ƙarshe Fir'auna ya sa inkiya, yaran nan in aka zo aka yi fashi idan suka taho babansa ito sai ce fir, sai da kwari sai ya gudu. Babansa izo iduba iduba bai gan shi ba, da ya fita baban nasa ya sai ce auna, sai ya fito, sai ake ce ma Fir'auna. To wannan sunan sai illa zamce shi, wancan sunan nasa Walidu ma sai aka daina gaya masa, da an gan shi Fir'auna shikenan wannan suna ibi shi. Sai Allah ma da ya tayi sai ya kiransa da wannan suna a Qur'ani. Ka san Allah in ka shahara da suna sai in kiranka da shi in ta kaddaro kai kafiri ne. Haka idan mumini ne kai ka shahara da wani suna bayan naka sai a ci gaba gaya ma shi, ko kuma Allah ya sa ma wani sunan makamancin wannan. Kamar Annabi Nuhu sunansa Abdul Gaffari, amma saboda wani abu ya sai Allah ya kiransa ya kai mai kuka, Nuhu kuka kenan, kukan da za ka yi ta yi kana kyakyacewa a cikinka, sai Allah ya kiransa da suna Nuhu, amma sunansa Abdul Gaffar. Kamar irin wannan misali. To kaga Allah da ta sai ya kiran Fir'auna da Fir'auna, Walidun ma ba a gaya masa ba a Qur'ani, tunda Fir'auna da ya rinka nutso cikin Qur'ani tun daga Bakara sai da izo nasi, ba izin da ba Fir'auna a cikinsa, saboda ta'adinsa da barnarsa, kowane izo ya ratsa ya fita. Don duk annabin da Allah ya ko zai ba shi labarin Fir'auna ba ga yanda yake kiyaye ka bai wannan annabin labari ba zai kai ka ba wannan Fir'aunan ba, amma ga ƙarshen sa inda ya koma. To a ƙarshe Fir'auna ya gama shahara da wannan, mutane suka daɗa ƙungiya suka je gun babansa suka ce abin da za a yi mu zo da kai a zauna a gun kar ka tafi. Sai ta kai idan matafiya sun to sai a zo a ɗauko musu abu ya shige gaban tawaga. Fir'auna gashi yana kallon kuɗin zai kwata, amma ga babansa ya hijabi ba zai iya taɓa ba. Sai ka zo ka shige, dole sai an taso babansa. To wannan sai ya ga fato hanyar da cin kuɗin ta mutu, sai.
Sai tunaninsa ya bashi ije makabarta ya tsare, in an kawo gawa sai an biya ko a koma da gawa gida. Ta ji wani fitinan ne kawai tunaninsa ya bashi wata fitina ta daban da bai kamata ya tunanin ba. To akwai Sunjab ibn Rayyan, shine sarkin Masar. Hamana shine wazirin. Ai shi a lokacin Hamana ba shi ba Fir'auna, bai san ma Fir'auna ba, shi dan gidan sarauta ne. Ai da shi zai hau ma, to zuwan Fir'aunan a nan gaba za mu zo inda ya ƙwace. Saboda haka Rayyan ibn Sunjab ibn Rayyanu shine sarkin, shi kuma Hamana shine wazirin Rayyana. To ana nan ana nan, in an kai gawa Fir'auna zai fito ya tsare, ya buɗe ta, ya ɗau takobi ya ce ina mai wannan gawa? Ga mu, ku ba da kuɗin sarki. Sarki ne ya turo ni, sarki Sunjab ibn Rayyan ya ce ba za a binne gawa ba sai an biya. Da ka tsaya musu sai ya sari gawar, sai dai ka ga farin nama kawai anan ɗinta. Dama azzalimi ne. Haka da sai ma ta kai da an to da gawa sai a to da kuɗi, nawa ne kaza, sai a bashi, sai ku je ku binne. Wani lokacin ma in ya ga masu kuɗi ne ku sai ya tuɓe kaya yi muku haƙan yi komai. Kuna zuwa ce ai ni ne haƙan, aban kuɗin haƙa, ba fasa shi kuka yi ba, aban kuɗin haƙa, aban kuɗin gawa, sai an biya. To rannan Sunjab ɗin nan Ibn Rayyan sai ƴar cikinsa budurwa sai ta mutu. Sai aka to gawa gawa da sahamana da manyan wazirai. Fir'auna sai ya fito ya tsare, ce kai ku tsaya. Hamana ya tsaya, Hamana ƙaƙƙarfa ne. Yace menene? Ce eh, sarki ne ya sa na aiki a nan, duk wanda zai kawo gawa sai ya biya. Wani sarki? Sun Jabban bin Rayyan. To kuma ga waziransa su ban san da wannan dokar ba. Suka ce to wannan dai yarsa ce ta rasu. Yace ai ko shi ne ya rasu, tun da ya sa dokar sai ya biya wannan kuɗin. Ka ji wani fitinan ne, wato ko sarkin ne aka taho da shi sai an biya. Hamana sai ce kai ku kai gawa can ku ajiye. Aka kai aka ajiye. Sai ce askara ku tuɓe. Aka tuɓe. Fir'auna bai ɗauki komai ba. Hamana izo riƙe shi, suka ɗaure shi tamau. Aka ɗauko gawa aka sa aka tafi da shi gun sarki. Ana zuwa da shi gun sarki, Hamana ya ce ya kai wannan sarkin Masar, dama ka sa wannan tsaron makabarta ne? Ya ce a'a, ni ban ma san shi ba, kai ka taɓa gani na? Ya ce a'a, ai da wasa ne muku dama, ba shi ya sa ni ba. Me yake yi? Ai ya tsare makabarta, idan an kai gawa sai an biya ko i kace kace da ita. Sarki wannan bai da imani ko misƙala zarrati, wannan isa rigawa ya zai ƙyale mai rai wannan mutum kuwa? Sai ce kai me yasa kake tsarewa? Ya ce talauci. Ce to talauci kowa ba yana ciki ba, me yasa kai baka je kai sana'a ba? Ce ai zuciyata ce ta tsaro min haka. Sai ce Fir'aun Hamana a je a kashe shi. Aka kama Fir'auna aka tafi da shi. Sai ce da Hamana ku tsaya, ku nemo min alfarma gun sarki in sai kaina a gunsa. Na ji ni na mutu amma zan sai kaina sai in dawo. Ta ji wata dabara. Hamana ya zo ya gaya mai mulki, aka ce to shikenan an yadda. A gaya ma ina da dirhami 10,000. Aka gaya mai ce akwai. Ce to ka kawo. Sai ce a koma makabarta. Aka je itono nan ya ɗebo, itono nan ya ɗebo, har haɗo kuɗi duk da ƙasa da sauransu. Aka gagun sarki aka ƙirga aka samu dirhami 8,000. Ya ce mai mulki ina neman alfarmar 2,000. Ya ce to a ƙyale shi. Ce zan baka sana'a, za ka yi gadin ƙofa? Ya ce eh zan yi. To fada 12 ce a gun shi Sinjab ibn Rayyan. Sai aka kai shi fada ta ƙarshe ƙasƙantacciya ta ɗaya. To duk sati Lahadi kowace fada take gwada jarumanta, wato askarawanta, ta ga wane ne ba kamarsa, sai a ɗauke shi a kai shi fada ta biyu. In na fada ta biyu kuma aka samu wani gwarzo sai a kai shi fada ta uku. A haka sai a taru a fadar wannan sarki, duk wanda ka gani a nan to ba kamarsa. To da sati zo aka gwada Fir'auna sai fi kowa ƙarfi a fadar. Ije fada ta biyu fi kowa ƙarfi, ta uku ma, ta huɗu, har ije ta 11, saura ta sarkin. Shi ma aka gwada sai fada ta sarkin. Ta sarkin shugabanta Hamana. Aka zo za a yi gwajin, Fir'auna ya fito ga Hamana. Sai ce da sarki to wannan tun da yana da ƙarfi ina ganin a bar shi, amma in an ƙi to.
Zan ma dukan da zan kakkarya shi, in ji Hamana kenan. Sai sarki ce ayan da ya kakkarya wasu shi ma kamata a karya shi. Aka fito, dama kiɗa suke, ana kiɗa ana watsa wani abu su kai su kawo. Hama da ya kama kawai Fir'auna sai ji kamar ya riƙe itace kam kam ijita. Ai Fir'auna da yawa waki kabarsa i kaɗa shi a sama, sarkin sa ke a a a a a a ina, sai i sake shi gu ɗaya sai karya maka ba. Shine asalin ake cewa Hama da gurgu ne, ba gurgu ba ne asalinsa. Fir'auna ne ya karya shi, me kwan ya warke sak sai dan tasgaɗe haka, in yana tafiya zaka gane. To sai sarkin ice kai ka zama kai ne shugaban wannan fada. Sai zama wazirin sarki Sunjab, gashi ga sarki, ashe masifa ika kusa da shi. Sai Fir'auna ya tunanin to ya kamata fa i zamo sarkin kawai. Shi tunaninsa i karɓi mulkin Masar ɗin, tun da ya bi wasu matakai matakai ya ga in bai karɓi wannan sarauta abin ba zai tafi ba. Rannan Sunjab Ibn Rayyan sai ya mafarki, da ya mafarki sai ya tara su akan a fassara wa mafarki. Sai Fir'auna ya ce ya ke wannan mai mulki, ai mafarkin ka ɗaya ne, mutanen Masar sun rena ka, sun rena mulkinka, ka ce a daina fito da kullum sai an kawo mutum 500 300. To ni ga shawara ta, duk wanda aka kama a cikin daren ka ba da umarnin a yi bulala 50, kuma bulalar da in an madda ƙyar zai tashi daga wajen. Sai sarki Sunjab Ibn Rayyan ya ce to wannan fa ya kawo shawara mai kyau, muna ganin an fara dukan nan dole za a daina fitowa. Shikenan aka sa doka. Daren farko Fir'auna ya tattara wasu mutane, an ce wasu ma bacci ke, ce ku tashi ba an ce ku daina yawa, suka ce ai bacci muke, ce uwa ku da bacci. Itashe su i fito da su ita jibgar su. Sai mutum uku suka rasu a ciki. Aka wayi gari aka zo gun sarki, ya ce ya ga wa'annan suka rena ka ne, shi sai aka kama su aka yi musu duka. Gashi nan maganin dukan wai sun mutu guda uku, amma dan mutuwar su ba na abu bace. Yanzu mulkin ka zai tabbata. Idan mai mulki ki sako sako taka shi ake. Sun jab ganin Fir'auna ina bashi wata dama sai yadda da haka. Rannan sai ya ce ya kai mai mulki, abin da za a yi, kaga an ragu, maimakon a kawo mutum 50 wata ran 30 wata ran 25, to dokar ka ta ƙarshe duk wanda aka kama a daren a kashe shi kawai kowaye. Sarki ce a to za a tattauna, ice in ka nemi shawara mulkin ka ya lalace. Sai izan ma duk ya saki kowa ya riƙi Fir'auna. Shi in ba Fir'auna ya magana to bai dare ita ba. Suka kashe suka binne. Sarki sun tab ibuto ya tara mutanen Masar, yace to na sa muku doka, duk wanda aka kama shi daga dare kaza zuwa kaza a kashe shi. Aka wayi gari Fir'auna ya fara karkashe mutanen Masar. Duk kwararo da amu sai aga mutum a jikin bishiya a naɗa haka, Fir'auna ya kashe shi. Aka zo aka same shi, ya kai mai mulki, wannan mutum fa azzalimi ne, kashe mutanen kawai ke ce ba komai. To nan shi sarki Sunjob da dare kamar irin ƙarfe 1 haka sai mafarki. Mafarkin da ya shine ya mafarki yana cikin ɗaki a kwance, sai ga ɗakin da yake ciki gobara ta kama shi ta ko ina ci take. Sai ya tsalle fito ta taga, ina faɗowa sai ya ga ƙasan da zai faɗo wutar kuma ta fita ɗakin sama. Sai idira akan wutar, sai ihu ya farka, sai ya ɗaura kumi ita bugun wani malamin sa dan ya fassara masa. Fir'auna sai ya hango shi, ije in riƙe shi, ce haba mai mulki, mu yaranka mu ya kamata ka tura ka koma sama kai kwanciyarka. Duk suna bacci a ƙasa, mai tsaransa Hamana. Bayan sarkin ya koma ya kwanta, Fir'auna ya sauko ƙasa, sai ya ga takobin Hamana a jikin, sai ya zare ta, sai ya hau benan. Mai mulkin nan sai ya ɗan buɗe ido kaɗan, sai ga Fir'auna ya shigo, to ya amince masa. Sai na shafa kansa, ina shafa kansa, ina shafa kansa, sai ya shaƙi wuyansa, ya hau kan ƙirjin, sai da ya daina motsi ya kashe shi. Sannan ya ɗauki takobin Hama da cusa a cikinsa ta fito ta nan, sannan ya ɗauke shi cillo ya cikin mutanen suna kwanci, sai ya dira ta baya. Sai aka tashi radadadadada, sai fito ce garin yaya takobin waye? Aka ce ta mana, ce ya mana kai ka kashe shi. Ya ce a ba ni ba ne. Ce ya aka yi kana gadin sa takobin ka a same a ciki ka ce ba kai ba ne? Ya ce ba ni ba ne. Ce ka ga yaka ka ɗaura gindi a bani mulki, ba za a kashe ka ba, ka zama waziri na, amma an zo furci ka ce kai ka kashe. Ya ce to ba ni ba ne. Ya ce ka yadda aka ce ma da gaddama. Ka ji wani masifafe.
Dole iya da shi ya kisan ko ba shi ya ba. Aka zo aka tara fadojin nan 12. Fir'auna ya kan dutse ya ce, ya ku mutanen Masar, ni abun ya ban mamaki, bai kamata a ci amanar sarkin nan ba. Hama ne wa mutane bayani, ya ku mutanen Masar, kawai na ɗauki takobi na ne na soka mai ya mutu. Suka ce a kawai kashe shi, kowa ya rinka tsine masa. Fir'auna ya ce to a kama shi, ka dai ko eh to a je a sa shi a kurkuku. Aka ɗau Hamana aka je kurkuku aka cusa shi a ciki, aka tsare shi. Lokacin abinci ya Fir'auna ya ce ku ƙyale shi, yini yau ɗaya dai bai ci abincin ba. Ya yi bai ci abinci ba. Fir'auna zai sami ya akai, ai abinci ma ba abu bai ce eh ni na hana dan kasu gano mu, gobe ko jibi ka ce ai sai in mutu mai mulki. A ga zai kashe shi to ai kaga dole ya furci. Ƙarshe dai aka kwana ɗaya, a rana ta biyu ce a kai ma abinci. Aka je a kai ma abinci ci sha. Fir'auna ya ce to ya kamata a samu wani daga cikin waziran nan ya karɓi mulki, ya zama shi zai mulkin. A waccan ruwayan ma Hamana ibewa ya ce a'a kai riƙe. Wanne shi a ransa tasa ce sarautar shi Fir'auna, amma sai rinka ba da tayinta ga wasu mutane dan ka a ce yana so. Eh, da an ce sai ce a Fir'auna ake za ka riƙe, kai ya kamata ka riƙe. To sai ice to ai ƙuri'a, waɗanda suka yarda da ni si nan, waɗanda ba su yarda ba si nan, waɗanda ba su yarda ba suka yi nan, waɗanda suka yarda suka yi nan. Sai ya samu nasara an fi son sa. Sai ce to ku da ku yarda ba dan abu ya zama rigima, a kai su kurkuku a ajiye mun su. Aka ce ai suna da ya ce duk aka yi sai ajiye su. Aka je aka yi kurkuku aka ajiye su. Fir'auna sai ya ce a fito da Hamana, aka fito da shi. Ya ce ya kamata a yi masa afuwa, idan ya kashe aka kashe shi an ragu, in an bar shi kuma an karu, shi wancan tasa ta fice kawai. Aka ce shi kenan a bar shi. Sai ya ce to Hamana, duk yanda za a yi a je a yi mun kurkuku na itace sama da ƙasa. Aka je aka yi kurkukun ice sama da ƙasa, da aka gama izo i gani iga yayi. Sai ce to ka san fa gashi yayi kyau, da za a bar shi da an ji daɗi, amma fa wuta zan haɗa masa. Yace ya kai mulki garin ya ce ai yan kurkukun nan gaba ɗaya ne za su hau sama da ƙasa, in dare kawai ka cilla ma wuta, kuma kar a kai ruwa gun, a ƙyale su a haka, saboda suna da barazana ga mulkin in ba a kashe su ba. Gaba ɗaya sa aka kai su sama da ƙasa, dare sa aka haɗa wuta, suna ta ihu suka ƙone baki ɗaya. Babansa Mus'ab ya ji labari, izo har inda yake, yace ah wannan azzalumin ku za ku ɗau mulki ku ba. Sai ya ce Hamana ya tsohon can baka ma shi ga kashi kurkuku. A kama shi a kashi kurkuku. Sai ce ka je kai kurkuku ɗan madaidaici na itace ka ƙyale shi. Ije kurkukun itace ya ƙyale shi. Ice yan dare ka ɗauke shi ka saka shi kawai a ciki. Abin da aka yi an ce shi ma a haɗa ma wutas, shi ma in ba a kashe wannan tsohon ba zai ba da matsala a tafiyar. Sai ce ka san shi ne? Ce eh na san shi, amma a ƙona shi zan ma bayanin sa tukun. Aka ƙona shi, ran da aka ƙona shi aka dawo, ka san waye? Ce babana ne fa, amma fitinannen tsoho ne. Dama ai saniyar nan ta gaya masa za ka haifi ɗa sai ya zama rukunin wutar jahannama. To wannan kenan. To yanzu mu kwana a nan, ya zama sarkin Masar ko? To mu tafi gidan Mazahimu. Mazahimu shine mahaifin Asiya wacce za ta zauna da Fir'auna. To ita Asiya sunan babanta Mazahimu, da Mazahimu da Imrana da Haruna, an gane, da Kalib ibn Yufanna, wa'annan yaran Fir'auna ne. Imrana mahaifin Musa ne, Mazahimu mahaifin Asiya ne, Haruna wan annabi Musa ne, Khalid ibn Yufanna shi yake auren yar annabi Musa, ita ce Maryam. To wa'annan duk suna daga cikin 'yan gidan Fir'auna masu yi mafifita. To Fir'auna sai ya auri wata 'ya, da ya aure ta aka yi bikin auren, ba abin da bai bi a bikin, sai ta haifar masa 'ya, 'yan nan ta zama gurguwa makauniya bebiya. So zai ce da matarsa, ke baki iya haihuwa ba, ya za ki haifi ya gurguwa makauniya? Sai ya sake ta ikore ta shi Fir'auna. Wannan ya kuma tana nan a zaune. To sai ya ce a leƙa masa gidajen Masar gaba ɗaya, A samo masa yarinya matashiya wacce ta matan Masar kyau da kwarjini da gashi da idanuwa, wannan kuma babanta fitacce ne a Masar. Wazirai fa aka kaɗa gabar yamma kudu arewa, sai aka je gidan Mazahimu, sai aka ga Asiya tana ai shekara 18. Da suka leƙa suka ganta, sai suka zo gun Fir'auna suka ce to kana da waziri Mazahimu yana da ya kyakkyawa, duk garin nan ba yadda ya kamata sarki ka aura sai ita. Mazahimu ne ba wanda aka ce, ya ce to aje a ce masa ina son yarsa. Aka zo aka samu Mazahimu Hamana, mai mulki ya ce yana son Asiya, tana zaune ita dama. Sai ce ai yarinya ce ba ta da hankali ba ta da wayo, shi yana sarkin duniya wannan zamanin, ina shi ina yarinya karama. Aka zo aka gaya Fir'auna, sai ce to a zo a gaya min ma kada i bashi kuma tilasta zama matarsa kawai. Aka zo aka gaya Mazahimu, aka ce to ka san shi ba, a shirye ike da iyanka ka kuma ya ɗauke ta zama matarsa, amma abin da za ka ka ce ba ta sadaki. Shi Mazahimu sun gaya ma wannan ya san kuma wannan al'ada kaɗan daga cikin aikin Fir'auna a taƙaice. Dan ya kashe Mazahimu, waye kashe ma? Shi a gun Fir'auna kamar kyankyaso haka ike kashe mutum. In ka ga bai kashe ka ba wallahi baka taɓa shi ba ne. In fa ka ja ija to kwanan ka ya ƙare, shi tsarin su kenan. Shi sa zama azzalimi a cikin sarakunan kafirai. To aka zo maimakon ai wannan Mazahimu sai ya kafe, sai Hamana ya ce kun ga shi mai mulkin nan mai yar dabara kaɗan. Suna zuwa suka ce ya kai mai mulki, ya ce tunda ba ka da abin da za ka aure ta ya baka ita ɗin. Fir'auna ya ce ku ce ƙarya ike yi, sai na aure ta auren da duk Masar ba a taɓa auren ya kamata ba. A ɗauki ƙuƙiya 12,000 ta raƙumi a kai ma gida. Aka zo aka zuba dukiya, aka zo Mazahimi yana zaune aka ce ga sadakin Asiya. Sai ce ai ba sai da ita ne ba. A ɗauki dinariya 50 abin ko 30 shi ke na ɗauko kayan raƙumi 12 a kawo. Me za a yi da wannan dukiya? Suka ce ba haka za a yi ba. Hama ne ce ka ɗan ɗiba mu ma mu ɗiba mu muhimmar da sauran kawai shi kenan. Su ma hanyar arzikinsu ta zo. Aka yi haka. Asiya ta ce to za ta bar garin. Sai tana zaune sai ga wani hankaka sai ya dare a bushe gidan. Sai ya jefo mata dinariya guda biyu, ɗaya ja ɗaya koriya. Ice ya Asiya ‘yar Mazahimu, ki ɗauki wannan dinariya ki ɗaura a dantsanki. Idan wannan jar ta zama koriya to za ki auri kafiri. Idan koriya ta koma ja, wannan kafirin zai sa ki shahada, ma'ana zai kashe ki da kansa. Amma wannan abu Allah Ubangijinki ya zartar da hukunci haka za a yi. Akwai hikimar kai ki gunsa. Asiya ta ce babana kaji ice ɗaura. Hankaka ya jefo miki abu ki ɗauka, kin san wannan bayin kansa ba ne, kuma ta ɗauro ba hankaka ba ne, mala'ika ne. Ikwantar mata da hankali, ta ɗau dinariya ta ɗaura a jikinta. Wanzu aka zo Asiya ta auri Fir'auna, aka yi walima aka yi hidima, yanzu Fir'auna ya auruwa Asiya, ta tare kuma a gidansa. To da ta tare a gidansa, Annabi Musa a lokacin ba a yi ciki da shi ba ma. Asiya ita gungaye ta zauna. To sai ta ce mata kai wannan ‘yar taka ba ta ji ba ta gani, ga ta gurguwa, ba za ka nemi magani ba? Sai ce a tara man masu ɗibbin maka. Aka tara su gaba ɗaya a yi Masar. Da aka tara sai ce musu ya ku masu ɗibbu masu magani, menene i kamata a ‘yata ta warke? Duk wannan ya zan ba shi hakimanci na duk inda ike so a garin nan. Sai suka ce ba za ta warke ba ‘yarka, sai an je an janyo ƙoramar Nilu ta keto cikin Masar, ta shigo tsakiyar gidanka, ta fita ta nan. Kullum te wanka da safe te wanka da yamma, wata ran za ta warke. Fir'auna sai ya ware mutum 250,000, ki ba da dugogi da tebura, ya ce ai ta aiki dare da rana, safiya da yamma. Akan fa wannan gurguwar S ya ware ƙartin mutane za su yi aiki. Aka yi ta aiki, aka yi ta aiki, wallahi kamar da wasa sai da suka janyo Nilu ta shigo Masar. Ga faɗi ga zurfi, haka aka yi. Shekara 3 aka gama aiki, kullum kuma sai an yi mutum 250,000. Yanzu ko mutum 50,000 ne suka yi aiki shekara 3, kullum ana aika ga aiki. To bare kwata miliyan. Ƙorama fa ta shigo gidan Fir'auna, aka yi ta mamakin janyo Nilu da yi. Nan da ya gama ramin ya hau doki Ya rinka gudu a cikin ramin, ya ta tafiya, ya har sai da igaji. Sannan ya fita, sai ce a ɓallo ruwan, aka ɓallo ruwan dandanan sai ya shigo gidansa. Kuma idan ruwan ije ƙarshe sai ya koma ta Nilin sai ya dawo, haka ike ta yi. To wannan kenan. Fir'auna ya auri Asiya, yassa kuma ta dalilinta an ja ƙorama. To abin da ya faru, wata rana ina zaune a ɗaki, yana kan gadonsa na mulki, sai shi ma i mafarki ga wani yaro matashi fari kyakkyawa ya zo da sanda a hannunsa, a ɗaya hannunsa akwai zaki. Fir'auna yana bacci sai ya zo kansa ya ce, kai la'ananne ne, ka yanka mutane, ka kashe su, ka yi kurkukun wuta, ka saka su, bayan ba mai azaba da wuta sai Allah. Ya daga sandan nan ida kikan Fir'auna, sai Fir'auna ya firgita zai farka. To sai ya tara masana fassarar mafarki, ya ce ku bani labari da wannan mafarki nawa. Suka ce to ya kai mai mulki, in mafarkin nan naka ya gaskiya, akwai yaro da aka yi ciki da shi a Masar, idan har ka bari aka haifi wannan yaro zai yi ikirarin da cewa annabin Allah ne. Idan baka yarda da shi ba, yanda ido kan nan naka da sanda, to fa haka zai doki wannan kan naka a zahiri. Wannan ta sa Fir'auna sai ce to an yi ciki da shi ko ba a yi ba? Sai aka rabu gida biyu. Waɗannan suka ce ba a yi ciki da shi ba, za a yi, kuma wanda zai cikin nan ma wazirinka ne na kusa da kai. Wa'ancan suka ce an yi cikin. Sai ce a'a, na fi kama maganar wanda suka ce ba a yi ciki da shi ba. Fir'auna sai ya taro, sai ce ina Mazahimu, sirikinsa ne fa, shi ba shi Asiya. Ice gani, ice daga yau na saki matarka. Ina Imrana mijin Yohanasu, ice gani, ce daga yau na saki matarka. Ina Haruna, ice gani, kai ma na saki matarka. Ina Kalibu, gani, kai ma na saki matarka. Isa ki matan manyan waziransa, ice ko ba inda za ku, nan za ku rinka kwana. Suka ce mai mulki, mai muka yi? Eh, an fassara mafarki, an ce a cikinku ne wani zai ciki da matarsa ta haifi ɗan da zai zama annabi. To ai sai kuna kusa da matan ko za a yi cikin, to ba za a yi cikin gama, na saki matanku, na saki matayenku. Ya raba su da gida wata 3. To da Allah ya kaddaro ranar da za a yi ciki da Annabi Musa, ga Imrana dai an tsare shi a gidan Fir'auna. Sai Allah ce da Jibrila a je gidan Imrana a ɗauko Suwaiba, ai Yohanasu mahaifiyar Annabi Musa, a kawo ta kan gadon Fir'auna. Shi kuma Fir'auna a saukar da shi da Asiya gabarin kan gadon. A ɗauko Imrana yana cikin wa'ancan wazirai, a kawo shi kan gadon. Allah ya ce a gidan Fir'auna ike buƙata a cikin Annabi Musa, saboda Allah ya nuna magwanintarsa. Jibrilu ya ɗauko Yohanasu ya kata kan gadon Fir'auna, ya ɗauke Fir'auna. Sannan ya ɗauko Imrana tsakiyar mutane ya kawo shi itashe shi. Sai ya ga matarsa a ransa, sai iji su haɗa wuyaye da ita. Suka haɗa wuyaye, sai aka samu cikin Annabi Musa. Jibril ya riƙe hannun Yohanasu, ya riƙe hannun
Dan an ce da initse a ruwan sai bulla ce take tasowa, yana ɗagowa yana farkawa sai hankalinsa ya tashi. Sai ya tara masu fassarar mafarki, ya ce ku ban labari, jiya da daddare ne mafarki wuta ruwa ya ci ni. Sai suka ce to yaron nan an yi ciki da shi. Sai ce ashe ku makaryata ne, kun ce za a yi ba a yi ba, na tsara wa'inda za su yi ɗin, kuma kun ce an yi. Kai Imrana wani kowa ta yi tafi gidansa, wanda ba su iya fassara mafarki ba, kuma abin da suka fassara ma ɗin nan haka ike. To yanzu an yi ciki da wa? Da Annabi Musa. Sai Fir'auna ya ce to a tsare masa Masar, duk wata mace mai ciki a biya shafe ta, ina buƙata a tara mata masu ciki. Ya ware katon waje, isa aka katangace shi da itace mai tsawo, aka yi ta tara mata, aka yi ta tara mata, mata suka yawaita. Fir'auna ya shigo iga matan Masar an cika, yace zin duk kuna da ciki? Eh, to a cikin ku akwai annabin nan, ɗaya ya janyo muku duka.
Na ba ku wata 2, a wata ruwaya wata 3, duk wacce bata haihu ba to ni zan haife mata ɗan. Mata suka ƙi haihuwa, kowace kamas, ko ciwon ciki babu. Fir'auna ya zo ya samu aska ya ta yanke musu ciki, isa aka yi rijiya ya tura su. Malam Qurtubi a tafsirinsa da Ibn Kathir ice mace mai ciki da jinjiri 150,000 Fir'auna iyanka. Ka duba 100,000, shi sa Allah har ike siffatawa, yuzabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un azimun. Haka Allah ya ce, ina ta yanka ƴaƴanku mazaje, ya ce ina raya matayen. Allah ce wannan fa a gare ku wata jarraba ce daga Allah mai girma. Kun shiga jarraba ƙwarai da bala'i, kun saki annabin Allah kun riƙe kafiri, shi kuma kafirin bai da tausayi a tare da ku. Ya kama matarka kana son ta iyanka ta a gabanka kuma ka bi shi. In ya fahimci ma ka ɓata rai ce munafiki ne, a kama kai ma a yanka ka. Shi yasa sai iyanka matarka ka rinka tafi, yau wata mutu mun huta da annabin nan. Zuciyarka ba kyau amma a zahirinka ba dole ka nuna murna. Kai ka ji wani zalunci mala. Kafiri in an ce mutum kafiri an cuce shi. Kisa kalmar kafirci bala'i ce. To a ƙarshe Fir'auna iyan yanka waɗannan mata, sai mafarki wannan dai yaro da izo masa da sandan nan da zakin nan sai ida masa ikume ma wannan abu. Sai aka ce da mai mulki, to yaron nan fa haihuwarsa ta gabato. Sai ce duk waɗannan da na yanka ban dace da uwarsa ba? Aka ce baka dace ba. Sai ce to a matsa bincike mana. Aka matsa bincike, aka samo jirajirai ya ta yanka su, wallahi inda za ka yanka kaza haka irin kai mutane Fir'auna. To ya hanasa a daren da za ta haifi ɗansa, ɗanta tana cikin ɗaki, Imrana ina cikin ɗakin, sai naƙuda ta kama ta, ga kuma jinjirin a cikinta. Sai ta ce taɓa nan kaji, sai ya taɓa, ice ni tunani ma nake haihuwar yaron nan ya za a yi da shi, kina haihuwa abun zai bazama. Kuma kin ga shikenan magana ta ƙare. Ƙarshe Imrana sai wani ɗaki mara ƙofa sai ya batta a ciki, ice in kin haihu ma ki shiru. Ta haifi ɗanta Annabi Musa, ta ga kyakkyawan ɗa gashi a shafa da mai, ga kwalli idonsa gaɗar-gaɗar ina kallanta Annabi Musa. In ta taɓa sai ya rinƙa mata dariya. Sai ta ce da Imrana zo ka gani. Ta ɗauki Annabi Musa ta bashi, i kalle shi, iga kyansa ya isa, gashinsa lub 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 Annabi Musa. Sai rinka kama gemun babansa haka ine mawasa yana jinjirin. In yi taɓa hannun ɗan sai iji shi ƙauƙau, shi baban nasa Imrana. Iji hannun Musa ba magana. To bayan an gama yanka duk jinjirin da ike Masar, wallahi Fir'auna ya yanka shi. Duk mace mai ciki ya yanka ta, yi kusan ƙara musu da mata. To sai ransa ya ɗarsu cewar anya ba za a je gidan Hamana a bincike ba, anya ba za a je gidan Imrana a bincike ba, wato manyan waziransa kenan. Sai ce kai Hamana za mu je gidan kai wa kai ma a bincika matanka. Dan bai kamata a ce doka ta kan kowa, ku wazirai na ba ku da doka ba, domin me ta ɗauro illa tana gidanku, tunaninsa kawai i bashi wannan. Sai Hamana ya ce to a fara zuwa gidana. Imrana ya ce to ni kan ku zo zan je, amma sai Fir'auna ce ba inda zaka je. In kuma ka ce zaka tafi dan to kana da ɗan kenan. In ba ka da shi ka tsaya ga bincike a gidan Hamana a tafi gidanka. Hankalinsa ita shi ba hanyar sadarwa. Aka binciki gidan Hamana babu jinjiri ba mai ciki. Sai aka tafi gidan Imrana. Ya Anasu tana zaune ta fito daga cikin wannan ɗaki, ɗanta yana ciki. Sai ta ga kawai ga su Fir'auna nan sun to da jama'a. Hankalinta ita shi ta ɗauko Annabi Musa ta riƙe shi ta rasa yadda za ta yi. Kawai sai Allah ya jefa mata ilimin ludanni. Tana da irin tanderin nan na gurasa. Sai ta ɗauki ɗanta ta ƙududdune shi a yanki, sai ta saka shi a cikin tanderin gurasar. Ta ɗauko itatuwa ta tuttura a wuta ta kamar za ta girki. Ta ɗauko gari da ruwa ta ajiye, ta ɗauko muciya ta tuƙa wannan flowers wato alkama ta ajiye. Sai ta fito sai ga Fir'auna. Sai ce ke ya Anas zo mana. Kin haihu ne? Ta ce ah, idan na haihu mai mulki ya barwa waɗanda suka haihu ‘ya'yansu ne a duk kayanka. Hamana a shiga ya bincike gidan. Ya tattaɓa ta ba ciki sai ta fito waje. Sai ta can ta ɗaga kanta tana cewa ya musifarta. Suna shiga Allah ce Jibrilu tanderin can a sa masa wuta mana.
Kawai sai Jibril yana taɓa icen, sai wuta ta tashi ta balbale gun gaba ɗaya. Fir'auna ya kalla, iga wuta, iga gagari ga ruwa, san girki ake. Tunanin sama bai bashi tunanin ya buɗe wannan tanderin ba. Aka gama binciken gida ba ɗa, suka fito. Suna fitowa ya hana su ta dawo, tana shigowa tsakar gidan sai ta ga wuta, sai ta zaton su Fir'auna ne suka sa wutan nan. Tana ya musifata, ya shiga uku na, ya kaza. Da ta zo ta buɗe tanderin, ta tabbatar Musa ya ƙone. Da ta leƙa sai ta ga ina dariya, ta ce a ya ɗaga wuta tana ci kana dariya a cikin wuta. Sai ta sa hannunta a ciki, sai ta ji sanyi, sanyin ma rawi ice wallahi sai ta kasa ɗauko ɗan, sai ta bari ta rinƙa linshe ido, wai daɗi take ji. Annabi Musa ɗan Imrana kenan. Ta ɗauko ɗanta ta rungume, sai Allah yi mata wahayin zuciya. Allah ya wahayi zuwa ummi Musa, mahaifiyar Annabi Musa kenan. Sai ta ji a ranta Allah ya bata umarnin ta sa a mata akwatu, wannan ɗana ta taimako wanka, ta shafa masa mai, ta sa masa kayansa, ta shafa masa turare, ta yi akwatu ta saka shi ta rufe, ta je wannan ƙorama ta gidan Fir'auna ta jefa. To ba za ta iya yin akwatu ba. Akwai wani kafinta ana ce masa Huzukilu. Huzukilu ɗin nan babba ne. Ta wata same ta ce, ya Huzukilu, ina so ka taimaka kai mun akwatu wanda girmansa kaza, faɗinsa kaza, wanda in na danna shi a ruwa na ɗago, in na buɗa ba zan ga ruwa ya shiga ba. Sai ce, matar Imran, me zaki da shi? Ta ce wani abu zan yi, ki gaya mun kawai. Ta ce ka ga Fir'auna duk yayanka jirajiran nan, ni kuma da ɗan ɗana nake so in saka shi in je ma ni in jefa shi a ruwa. Sai ce to ba a je a miki. Kawai tunanin sai ba shi ba ya je ga Fir'auna. Kawai sai zarce gidan Fir'auna. Ina zuwa Hamana ya ce ya ce na zo da labari, kyakkyawan labari, labarin da na zo da shi an dace. Hamana ya ce gaya mun. Ya ce a'a, ni zan ba da wannan bisharar sai gun mai mulki. Hamana ya rasa me ya faru, shiga da shi. Ya mai mulki, ga Huzukili ya zo da labari. Ice to. Fir'auna ya fito ce, Huzukilu, me labarin? Sai Allah ce Jibril taɓa Huzukilu. Aka taɓa shi, i zama bebe makaho. Sai ya riƙa Fir'auna haka, sai ce kai nan zaka zo kai mun wasa, a nan zaka yi wasa? To ina ruwan Allah? Ka san Allah gwani ne wallahi. Shi san Allah ya ga shine wallahu ghalibun ala amri walakin akasar nas. Haka ya faɗa kan Annabi Yusuf, ba abin da ƴan uwan Yusuf ba su yi ba, amma da Allah iso i tabbatar da shi sai ya tabbatar da shi. Duk hanyar da za a bi aka shi Annabi Yusuf an bi, amma Allah ya ce ba zai mutu ba, kuma sai ya mulke ku, mulkin da ba kwa sanya sai yayi, kuma yazo yi. To a ƙarshe Wuzikilu Fir'auna ya sa aka kore shi. Yana fitowa waje sai ya ji ya gani, sai tunaninsa ya ba shi dai i koma badda shashasha ne da kai ka kuɓuta, ai shi kenan kawai. Sai ya dawo gun Hamana, ya ce ya Hamana, abin da zan gaya mai mulki idan ya ji ne duk garin nan ba mai daraja a gunsa kamata bayan kai, to ka gaya mun in gaya mace. A'a, ai ni nake so in gaya masa, yanzu gaya masa zan yi. Zo mu je. A kashi gaban Fir'auna. Wane ne aka ce Wuzikili? Ce haba Hamana, mulki ya zama wasa. A ai ya ce yanzu gaya ma zai ce, to gaya mun. Allah ce Jibrilu gashi nan fa taɓa shi. Aka kuma taɓa shi, in zama makaho kurma. Iya Fir'auna aka sai Fir'auna ce Hamana ai ma bulala 50 ni na koma. Aka zana Huzikilu, kaga da ido ku sai ya fito, sai ce to ina ma yaron nan ya zama annabi ba in je yin akwatin. Ije ya kera akwati daddake ke gogagge, izo ya sami Anasi ce ke ga akwatin nan, sai ta karɓa. Ta ɗauki akwatin ta cika masaki da ruwa, ta danna akwatin ya daɗe. A wata ruwa ta ɗauki dutse ta ɗora akan akwatin, ta je cewa Annabi Musa wanka, ta shafe shi fes, ta samu kayansa, ta ɗauke dutsen akwatin ya taso sama, ta buɗa ta ga ruwa ko ƙwallo ɗaya bai shiga ba. Sai ta ɗauki Annabi Musa sai ta saka shi a ciki, ta rufe akwatin, ta fito. Huzikilu ya ce na me za a baka? Ya ce a'a, ni fata na ma i zama wannan abin saboda Fir'auna ya dake ni, shi ma i daki Fir'auna. To a ƙarshe shi wannan akwati yana hannun Hanasu. Sai aka yi mata wahayin ta je ta jefa shi a Nilu. Ta tashi ta tafi ta je ga Nilun gata. To ka san ɗa da uwa akwai so. Ta ɗauko akwatin nan ta riƙe shi, ta ga ruwan nan inda ike gudu da kumfa, in igiya ta juya ruwan idawa ba i gaba, ta ga yanzu ɗana zan saka a nan. In ta saki akwati in yi tafi sai ta kamo shi. Allah ce da Jibrila a ƙwace shi a tafi da shi, za mu dawo mata da shi ai. Inda muka karɓe shi haka za mu dawo mata da shi. Ta haka ta kawai sai Jibril ɗan fusge shi, ta ɗan kai haka, to ruwan dama da zurfi ba tsaye ba ne. Kawai sai ta ga yana sama yana ƙasa akwatin, tun tana hango shi har ya ɓace mata. Sai ta dawo gida. Imrana ya ce ya aka yi? Ta ce ai na jefa ɗan nan a ruwa. Ice garin yaya? Kawai ni a raina ne na je na kasa nutsuwa sai na yaka. To Allah ne jefa mata ilimin ta yaka ɗin. Wannan akwati i sama ya yi ƙasa haƙi gangara gidan Fir'auna. Sunan ƴarsa Talkaɗa. Tana bakin ƙorama ka tana ɗan taɓa ruwan tana taɓawa, sai akwatin ya ɗan dungure ta. Sai ta ɗauke ƙafarta ta tsorata. Sai ba da ya gaba akwatin sai ya dawo da baya i koma can. Ta kuma zira ƙafarta tana ina zuwa ita taɓa, sai ta ɗauke ƙafarta. I shige i sake da baya a marra ta uku da ya taɓa ta sai ta ɗan laluba shi. Tana dafa akwatin sai idon ta ya buɗe. Tana ɗaukar ta, ɗaukar akwatin sai ƙafarta ta miƙe. Tana takawa sai kunnen ta iji. Ga Fir'auna ga Asiya a zaune, ga akwati a hannun Talkaɗa ‘yar Fir'auna. Sun san gurguwa ce, makauniya ce, ba ta ji. A'a, Asiya ta ga yarinya ta taho tankarkar da ita, idan ta war ya buɗe. Ta ce, Talkaɗa, me haka? Akwati na tsinta, kawo mu gani. Sai aka buɗe sai ga Annabi Musa. Wannan aka yanka jinjiri 150,000 a kansa. To yau ga jinjirin ya zo. Annabi Musa ya buɗe ido. Sai Fir'auna ya haɗa rai. Allah ya ce wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Muka ɗauki sanmu muka jefu Asiya da kai. Ta ji a rayuwarta ba wanda take so a duniya kamar Annabi Musa. Shi kuma an Fir'auna ije a duniya ba wanda yake so kamar Asiya. To fa da ta riƙe akwatin sai ta ce to kaga jinjirin nan duk kayanka jirajirai da matan Masar masu ciki. Ba jirajirai, mu bar wannan dan a rinka kallonsa ana tana asalin jinjiri. Tsammani ya amfanar da ni ya amfanar da kai ko ma mu riƙe shi ɗa. Sai ce a'a, ni wannan yaron ba zai amfanar da ni ba. Kina kallon idonsa ko kyauta ba yi wannan yaron. Ka ji fitinan ne. Ta ce to ni ya amfanar da ni. Ice Asiya kar ki bari reni miƙina a cikin gidana. Ta ce a'a, wannan yaro guda ne yake ba shi da hankali ɗan jinjiri, kawai sha'awarsa ne. Idan ta bayyana cewar wannan yaron shine kai ma abin da za ka yi ma ba zan damu ba. Kin yadda na yadda? Ice to shikenan. Amma ni dai ba akan so na ba, kawai san ki ne isa za a riƙe yaron nan a gidan nan. Ta ce to na gode. Ka san duk sanda ije zai jima'i da Asiya sai ya kwanta ya tuba kayansa, sai Allah ya turo a janye Asiya sai a sa jaka sai ya kwanta da ita. A idansa Asiya ce, a ɓoye jaka ce. Ita murgin murgin da jaka. To ai ita Asiya matar Annabi Muhammadu ce. Ma'aiki ya gaya mana cewa da Asiya da Maryam mahaifiyar Annabi Isa su ne amaran Annabi Muhammadu a cikin aljanna. To kaga ko Allah ba zai bar Fir'auna i zauna da Asiya ya gama aure da ita ba sannan aure da Annabi Muhammadu ita. To kaji dalili, malamai duk ittifakan shi ma manzo Allah ka ya ce. Yace Asiya matata ce, amma shi Fir'auna da jaka yake kwanciya. Ba wata ran jaka ta taɓa dukan kafarsa. Da ya farka bayan sun gama jima'in sai ce da Asiya, kai kafa ki fa akwai kwari. Wai kafar ta ce ai bai san jaka ba ce. To a ƙarshe shi ainihin Fir'auna sai Allah ya jarrabi Annabi Musa da kuka dare da rana, safiya da yamma, ya ƙi shiru. Sai ce Asiya kin ga yaron nan duk ya fitine mu da kuka, ki yanka yaron nan ki huta in huta. Ta ce a'a, in ka kashe yaron nan ba ni ba gidan nan, sai dai ni ma an kashe ni za ka kashe ni. Ya ce a'a ba shi kenan kawai. To sai taimar dariya, ka san in taimar dariya ko sa ta ce kashe wancan te dariya ya kashe, saboda an jarabce shi da santa, in fa bai ganta ba ya iya nutsuwa.
Izamo ko iska ce ta busa sai ya firgita, sai rinka kiran Asiya. Duk wazire ma in suna son abugun Asiya ake zuwa. Da ta ce mai mulki ai kaza, ce to Asiya, to Asiya, aje ai. Magana ta kare iyana. To a ƙarshe sai yake ce mata to ya za a yi? Ta ce duk yanda kaga ya kamata. Ya ce to kin ga matan da aka ƙwace jirajiransu, a kira wata daga ciki ta shayar miki da ɗan, ni zan biya kuɗin ma. Aka sa mata a layi, wannan ta zo, Annabi Musa ya rufe bakinsa kam, da kin dungura man nono ya rufe idonsa kuma ya ƙi karɓar maman, sai ya fashe da kuka an ɗauke maman. Aka yi ta sa mata, sai ita Yohanasu ta ce da Maryam yar Annabi Musa, kewaya gida duwan makota ko za ki gano labarin ɗana? Ta ce to ke da kika sa shi a ruwa. Sai ta to gidan Fir'auna, tana zuwa ta tarar ga Musan an yi layi, ta koma ta ce to yanzu ne fa lokacin da za ki shayar da ɗanki, ki je ki bi layi amma kan ki nuna ɗanki ne. Ta ce to. Yohanasu ta zo ta bi layi, Annabi Musa da aka zo kanta da ta dungura man mama sai ji ƙanshin mahaifiyarsa, sai buɗe ido, sai kama nonon kwat kwat, sai Fir'auna ya zara nonon daga bakinsa. Ce ke ba matar Imrana ba? Ta ce dama kin haihu ne? To kai mai mulki da ka yanka ƴaƴan mutane, in ma na yau ai kayanka yana daga cikin wanda ka yanka. Yace to dan Asiya ne zaki sha mana shi, me za mu biya ki? Tace a'a, duk abin da mai mulki iba yayi. Sai ce ya ma na zo a gina gida yau a nan, a nan gidan za a gina gidan, abin da ya can a ɗakuna guda biyu, nan ma a dasa ɗaki ɗaya, can ma a dasa ɗaya, wannan ɗakin a zuba ma kayan abinci, wannan ɗakin kuma a bata kuyangi guda biyu su rinƙa mata abinci da wanke-wanke da shara, ke kuma ki shayar da Asiya ɗanta zuwa shekara 2. Ta ji gwanintar da Allah ya yanka jinjiri 150,000, kuma Allah ce kai za ka sha mana da shi, dan a nuna ma bai da basira bai da wayo. To ƙarshe sai ga Annabi Musa a gidan Fir'auna, har ma idan ya zo ya zauna haka sai ya ɗauki yaron ya ɗora shi akan cinye ga Asiya, ina wasa yana shafa gashin kansa, kuma annabin da yake tsoro ne dai shine annabin. To ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya samu shekara 2 sai aka yaye shi, ita Yohanasu ta yaye shi, sai ya koma hannun wa hannun Asiya. Fir'auna ya ce to Asiya me za a bi wannan matar? Ce to ta ce duk abin da mai mulki iba yayi a dai kyautata mata kawai, tunda ta kyautata mun. Ice to a ɗauki raƙumi 10 a bata, a ɗauki shanu 10 a bata, a ɗau dinariya 100 a bata, a bata bawa ɗaya kuyanga ɗaya. Wannan ta yi ta ce to ai ba kayan abinci, ce a ɗauki raƙumai 12 a bata na abinci. Sai me yake so a bata? Ce yayi inda kaya a bata. Ya ce to a ɗauki raƙumi kaya ɗaya a bata na kayan sawa. Ta zama mai kuɗi tun daga nan, shine sanadin arzikinsu. Aka ɗebi kaya aka kai mata, to ga wannan inji Fir'auna ladan renanki na shekara 2. Abi ba da mamaki, to yanzu Annabi Musa ya koma ina gidan Fir'auna, ya zauna hannun Asiya yana ɗan shekara 2. To Annabi Musa ya karamomi tare da Fir'auna. Sannan ana zaune da Fir'auna da Asiya da Annabi Musa, yana ɗan shekara 2 da 'yan watanni. Asiya sai ta tafi ta ɗebo wa Musa ɗan Imrana ruwan da zai sha. Kai Fir'auna dama in a gabanta ne ina son Musa, in idanta baya gani so yake ma ya kashe Annabi Musa. Akwai ƴar fitila, Fir'auna sai ya bushe ta. Yana bushe fitilan nan sai izuro hannu isa mu fatar duwawun Annabi Musa irke kam ibn tsina. Annabi Musa shi kuma sai tankwaba hannunsa, yana ɗan shekara 2. Dama gemun Fir'aunan dogo ne haka. Annabi Musa a duhu ashe ya hango gemun Fir'auna, da ya tsalle kawai sai makale gemun. Yana ɗaba gemun kawai sai wuntsulo da Fir'auna ji kike dik a ƙasa. Fir'auna ba sai hankalinsa ya tashi ba, in riko kafan Musa ki sai ga Asiya. Ta ce haba haba me ya maka? Yace Asiya ta ce na'am, yaron nan fa shine annabin nan fa. Ya ake ka sani ka da ni? Ta ce haba haba mai mulki, ya jinjiri zai kada dattijo? Ai ba ki san yanda aka yi ba, ni ban san ma yanda na je ƙasa ba, kawai jina ne din a ƙasa. Ta ce to kai mai kai ma ice kawai shafa maka nake, ta ji makareci mun tsinin tsaye fa. Ta ce yaro ne bai da hankali, amma tsaya in nuna ma rashin hankalinsa. Samo tasa guda biyu, ɗaya ka zuba wuta, ɗaya ka zuba dabino ka ajiye ma, in ya ɗau dabinon annabi ne, in ya ɗau ba annabi ba ne. To na yadda aka ɗebo ta ruwa, ai aka ɗauko tasa aka cika ta da dabino, aka ɗauko gudan garoshi kwandalel aka cika tasar da shi. Sai ce Musa aka ɗauki ɗaya, annan Musa to gab gab gab.
Zai ɗauki dabinan, Jibril idan tankwaɓanin sai ya ɗauki wutar. Da ya ɗauka ya riƙe ta a hannunsa kuma ya ɗora ta a bakinsa. Ba sai ya kama kuka ba, sai Musa ita kuka, ita kuka. Fir'auna sai ya ce, Asiya ce ita wannan yaron ba annabin nan ba ne. In annabin ne ba zai ɗau wuta ba ko ba zai kuka ba, ta ƙona man baki gashi nan. Allah ya sa bakin Musa ko ya ɗan kumbura ya sototo haka. Kullum Fir'auna da ya kalle ya ce sai ka kuma cin wata wuta, sai ya tuntsire da dariya. Nan ko an kauda tunaninsa ne an maɓadda bami akan haka. Ana nan ana nan sai wannan wuta sai ta warke daga bakin Annabi Musa. To bayan ta warke, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu shekara 7 a gidan wa? Gidan Fir'auna. Ya zama yawa ya komai, har ma ana kiransa ɗan Fir'auna shi Annabi Musa. To nan Annabi Musa ya fito yana zaune, sai ga Fir'auna an zo za a ci abinci. Fir'auna sai ya ɗebi ƙasa da ya ga Asiya ba ta nan, sai ya zuba akan abincin ica kuɗa, duk abincin ya zama ƙasa. Annan Musa da ya ta sai don ƙotoka sai ya zuba abincin ica kuɗa, sai ƙasar ta zama babu ita, sai zallan abincin. Sai ga annan Musa zai ci kanu sai ya ci abinci. Fir'auna ya leƙa iga ba ƙasar nan, sai ya ɗiba ita iji ba ƙasar. Asiya ta ce na amince yaki, duba abincin nan. Ta ce ni na kawo muku ai ƙasa ce ba a ciki, amma yanzu ba ƙasa ce. Ya aka yi ƙasa ta shiga ciki? A ke dai da wasa nake. Sai ya kau da kansa, wato baya so ta gano kenan. Annabi Musa shekara 12 a gidan Fir'auna. To Fir'auna idan zai ci abincinsa, ka san sai wata 3 yake kashi, sai wata 3 yake kashi Fir'auna. Duk abincin da zai ci baya tsuguno, sai wata 3 daidai yake tsuguno. Za ka ga kashi, subhanallahi. To a ƙarshe ya zauna zai ci abinci, raƙumi ake yanka masa, a daddatsa a gasa a ɗora akan abincin. Kamar ka ce abin shinkafa ta ₦100, naman ₦100, ai ka san shinkafa ta ninka wannan naman ko bata ninka shi ba? To kamar haka ake Fir'auna, an ma gurasa an ɗora kan tebur, sai a ɗauko raƙumi sai a ɗora a kai. Idan ya zauna ina cin gurasa sai ya cinye tas. To nan ga Musa ga Asiya ga Fir'auna, an kawo kayan abincin an ɗora. Sai ta ce kai Musa zo mu je ka ci naka. Sai ce a ba shi ma ci tare, dan ya faranta mata rai. Aka ɗauko duran ruwa aka zo aka ajiye, ka san duro ɗaya ke sha. Ai abin nasa ne fa kamar iska, ɗan iska, ɗan iska ne ai, akwai ci. Izo i fara cin gurasa, ina ci yana ci yana ci. Annabi Musa shi kuma sai ya ƙi cin gurasa, sai ya kama naman zai ci. Fir'auna sai doki hannunsa, shi mara kunya, ni ina cin gurasa kai zaka ci nama. Sai Annabi Musa muke ce kada ke ni ce an dake ta, ni kake cewa na dake ka, ba zan gaya maka ba. Ice to ba za ka ci wannan ba. Ice kai ma ko ba za ka ci ba. Ba zan ci ba. Eh to ana ni ci. Annabi Musa sai wa raƙuma ka kumbi izin lai ɗaɗa ma duka. A'a, raƙumi ba sai ya miƙe ba, isan dare gashinsa i koma ya koma, ice ta muka ci ciyawa, sai ya gangara kawai kama cin ciyawa. Haba Fir'auna sai ya sauko a guje. Asiya, Asiya zo, ta fito. Menene? Ice kin ga raƙumi na yana cin abinci, da abinci na ne ya koma cin abinci. To kin ga yaron nan fa, yaron nan ne shine annabin nan. Yanzu me zaki faɗa wanda zan ƙyale? Ta ce au, wannan abu ne mai sauƙi. Kana sarkin da ake tsoron kai da kake tara masu sihiri na duniya, a saki igiya ta zama maciji, a saki sanda ta zama maciji, gwanin da za ka fito da ɗanka da shi duk duniya a sallama maka, duk wani mai tsafi ko mai sihiri sai ya sallama maka. Ka fito da ɗanka ka ce a yanka raƙumi, in an yanka shi a kwankwatsa shi a dafa shi a ɗora shi akan faranti, ka ce duk wani mai takama da sihiri izo ga raƙumi nan itashe shi. In an kasa ka ce to kai kana da ɗanka Musa ɗana ta samun wannan da ya da kan sai ya tashi sai ka ƙara ɗaukaka. Yace Asiya kin ga fa kin zo da dabara haka za a yi. Wato duk basirarsa sai aka cire ta, Asiya ta cire ta, basirarsa sai ta tsaya iya nan. To a ƙarshe akwai abubuwa da yawa dan mu je kan Annabi Musa, dan tunda bai zama annabi ba har yanzu ba a je kansa ba. Yana da karamomi da mu'ujizozi iri-iri shi ma. To a ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu shekara 25 a rayuwarsa.
Sai Jibrilu izo masa ƙarar gashi, ice ya Musa, ya ce na'am, ni ne Jibrilu. Ubangijin sama da ƙasa ya ce a gaya ma ya riƙe ka annabinsa, kuma ya ce kai sallah. Ya ce mecece sallah? Sai ce to zo mu to ita da can bayan Masar, i gangara da shi wani kwari kamar yadda al'adar Jibrilu take ga annabawa. Sai ya rinka tona ƙarƙashin dutse, sai ruwa ya fito. Sai ce to Musa kallace ni. Annabi Musa ya kalli Jibrilu, yayi alwala, ice yi yayi yi sallah raka abi ce kai ma yayi, ice to ita ce sallah, duk duniya ba masallaci sai kai, je kai sallah. Annabi Musa ya shigo Masar, baya yi a gidan Fir'auna, amma zai zo kamar majalisa tana zaune kawai sai a ga yayi sallah. To idan yana sallah sai a ce ya Musa wa kake wannan sallah? Sai ya ce Ubangiji na. Fir'auna sai ya ce Allah ya tsine wa Fir'auna, kai ma Allah ya tsine ma. Sai wata ƙungiya ta ce to abin da za a yaron nan a je a gaya babansa Fir'auna tsine ma yake yi. Aka ware mutum uku daga cikin ƙungiya suka je gun Hamana, mun zo da sako gun wa gun sarki, ce to ku zo mu shiga. Ya kai mai mulki, ga wasu sun zo sun kawo sako. Ya mai mulki, dan nan naka fa yana tsine ma, me yake? To Allah ya tsine ma. Yace a kun zo dai kun tsine mun haka kawai. Sai ce a kama su, aka kama su. Yace Hamana, ya ce na'am, yaran nan fa gani ga saboda reni suka ce Allah ya tsine mu. Yanzu nan to ya kamata ma mu canja tunani, wai Allah nan da suka ce tsinan waye Allah nan nan tukun. A nan girman kai shigan maki fara kiran rububiya. Sai ce da farko dai a kashe musu duk abin da za su yi man na bambadanci sun yi, ce sai an kashe su. Hamana ya ce to kona su za a yi kuma, ya ce a rami za a binne su kawai. Aka yi rami, da aka yi ramin izo kamar kallo zai yi, i kama kan wannan da wannan igwara su kawai sai tun kuɗa su a ciki. Ya ɗauko ɗayan ma cilla ya ciki, ya ce kawai a tura ƙasa. Tun suna magana har suka daina, aka dandaɓe ta ma magana ta fice. Sai ce Hamana me ya kamata ne in zama? Sai ce Allah. To ya za a yi? Ce kawai gumaka za ka yi ƙanana, a raba duk wani wanda ike wazirinka da wanda ba wazirinka ba da sarakunan ƙarƙashinka. Idan an zo an taru gaba ɗaya kawo kan mumbari, ni zan fara faɗuwa in ma sujada, kowa i ma sujada, duk wanda bai ma sujada ba a kashe shi. Fir'auna dai tara mutane sai ce to waziri na na dama na kore shi, Hamana ne waziri na na dama, shine waziri na na hagu, shine wazirin gaba, shine wazirin baya. Ya ɗaga kujerar Hamana sosai. Hamana jin daɗin wannan sai ya tsalle gaban Fir'auna sai sujada. Yana yin sujada duk wanda yake gun sai ya faɗi sujada ga Fir'auna. Shi kuma kawai na kan kujera a tsaye. Sai ce ya ku mutane na, ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki, duk wani Allah ba kamata. Sai ya kira rububiya a nan shi Fir'auna. To a ƙarshe Annabi Musa izarce da waccan al'ada ta tsino Fir'auna. Ya samu shekara 40 a rayuwarsa a gidan Fir'auna, ya zama matashi gwarzo, ko ina aka san Annabi Musa dawa da Fir'auna. To Fir'auna ina da wani Isra'iliyun da wani Baƙibɗe a gida, su biyu ne, akwai Ƙibɗiyu akwai Isra'iliyun. Shi Ƙibɗiyun shi ne wanda ike dafa, ike ɗebo Fir'auna ciyawar dawakai da abinci da kayan itatuwa wanda za a dafa wa Fir'auna abinci a gidansa. Shi kuma wannan Isra'iliyun ɗin shi ne ike wa Fir'auna abinci. To nan sai suka ɗa daji, shi Ƙibɗiyun ya ɗebo kayan itace, shi ma Isra'iliyun ɗin haka. Sai shi Ƙibɗin ice da wannan Isra'iliyun, kai zo ka ɗaukan mun kaya ka kai mun gida. Ce a'a, shugabanka ya aiko ni ma ya aiko ka, ya aiko ni, ka je kai aikin ka in je nawa. Sai ce to ba zan ba. Sai ya ɗauki itar nan in mammaka Isra'iliyun, ya farfasa ma jiki da ya kama jini. Sai ga Annabi Musa ya ce ya ɗan Imrana ka taimake ni, wannan yana zalunta ta. Annabi Musa ya gangaro dan iraba, ice da Kibɗin, kai azzalumi ne, irin ubangidanku azzalumi tsinan ne wannan Fir'aunan. Sai wani Kibɗi ce shi kaza ga ice kai ma Allah ya tsine ma kamar inda na tsine masa, ai duk ku kuke sa shi wannan barnas. Sai ya ƙara ɗaukar itace sai ya buga wannan Isra'iliyun. Annabi Musa sai ɗan da ke ƙirjinsa haka, ɗan dukan nan da zai sai hannun Annabi Musa ya fasa ƙirjin ya fito ta bayan wannan Ƙibɗiyun. Kuma Ƙibɗiyun ɗin nan ɗan gaban goshin Fir'auna ne a gaban Isra'iliyun ɗin nan. Sai ya mutu. A wata ruwa imare shi da imare shi haƙoransa nan sai suke ciki sai ya faɗi mutu. A wata ruwaya kenan.
Sai ce da wannan Isra'ilin, to kai ka ga dan in taimake ka ne, ba niyya ta in kashe shi ba, amma gashi ya mutu, kar ka sake wannan magana ta fita, kawai ka bar dajin in bar dajin. Suka bar dajin, yana nan a kwance. Aka neme shi ko ina aka rasa. Sai ɗan uwansa Kibɗi sai ya kama aikin wannan bakin ɗan. Ya shigo dajin kawai sai ga ɗan uwansa a cikin ciyayi haka. Ya zo ya ga Fir'auna, aka zo aka gani, aka rasa waye kashi, ba a gano ba. Shi wannan Kibɗin sai ya ci gaba da aikin wannan. Aka binne shi. Bayan kamar sati 2, rannan wannan Kibɗiyun wanne canji wannan Kibɗiyun, sai haɗu da wannan Isra'iliyun a nan wajen. Sai shi ma zuciyarsa ta zama irin wancan da aka kashe. Ba sai kama dukan wannan ba, sai ga Annabi Musa. Isra'ilu ya ce, ya Musa, ka taimake ni akan wannan Kibɗiyun kamar inda ka taimake ni akan ɗayan. Sai ya ji ashe Musa ne ya kashe ɗan uwana. Da Kibɗiyun ya ji wannan sai ya juya. Sai Musa ya ce, kai ashe ba ka da basira, magana ta ɓaci. Wannan Kibɗi na zuwa ya ce, ya kai mai mulki, wannan ya kashe ma Kibɗi Musa ne. Fir'auna sai fito ce, Hamana, a ɗauki runduna 40,000 da makamai a kan Musa ko juz'in jikinsa, ba na buƙata a zo da shi gidan nan. Kuzikili yana buɗe wannan akwatin na an gano shi. Sai ya ji wannan magana, sai ya duro ta baya, ya ɗau doki gudu ike gudu ike, sai ta da annan Musa a zaune ce, to kai Musa ka bar garin nan. In dai Fir'auna ka san zaluncinsa, ice ya ce to ya turo mutum 40,000, ya ce kar a kai ka da ranka, kawai a kai kanka ko juz'in jikinka. Annan Musa kafarsa ba takalmi, kansa ba rawani, ya yafa mayafi, ga yunwa, sai ya ɗau hanyar Madayyana daga nan kawai kawai gani ya miƙe hanya ta kwari. Sai da ya tafiya kwana 15 a daji ba ci ba sha, ya rame ya kanjame ya zama wani iri, har ije Madayyana garin Annabi Shu'aiba. A ci gaba ko kuwa a kwana? Allah ko a kai auro ta ko? To
Da lafiya.
To ƙarshe Annabi Musa ina tafiya har ije Madayyana, yana zuwa farkon garin sai iga mutanen Madayyana sun tattaru waje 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 haka. Sai ya ga mata guda uku, a wata ruwaya mata guda biyu, akwai Asma'u akwai Suwaiba, matan ‘ya'ya ne na Annabi Shu'aiba. Sai iga ga wasu matan daban, ga dabobi a gu ɗaya, ga tulunansu, an ware ‘ya'yan Annabi Shu'aiban an mai da su gu ɗaya. Duk matar da ta zo sai a riƙe ta a bata ruwa a cika mata kaya, amma ‘yan yara an ba su gu ɗaya. Annabi Musa har ta kai ba iya miƙewa, ijingina bayansa da wata bishiya, ya ɗauki wani dutse saboda yunwa ya ɗora a cikinsa ya riƙe kam ya shiru. Iga waɗannan mata an wulaƙanta su, an mai da su koma baya ma a ganin. Shi Annabi Shu'aibu bai taɓa haihuwa ɗa namiji ba, duk mata ne ƴaƴansa, kuma duk garin ba mai kuɗinsa. Annabi Musa iyo rarrafe ya ga an ƙarti 40 sun murgino dutse sun ɗora a bakin rijiya, su kuma yaran an ƙyale su. Ya rarrafe cike, ya duk aka ɗebi ruwa aka yi komai, ku aka wulaƙantar da ku. Suka ce eh, babanmu annabi ne, ana ce ma Annabi Shu'aiba. Mutanen garin nan su ne mahasada, sun ce ruwan da muke sha da dabobinmu da wanda muke ɗiba shi ike janyowa rijiyar nan take yin ƙasa. Shi sa sai an zo zuwa na biyu in an buɗe shi ne za a zuba mana a tuluna, zuwa na uku a bai dabobinmu, sannan dab da magarba mu tafi gida. Sai ce to ku zo mu je in buɗe mu kuɗi ba. Suka ce ai ba za ka iya ba, ƙarti 40 ne suke murgino wannan dutsen na kan rijiya a rufe. Sai ce ku zo mu je. Ga yunwa da rarrafe da rarrafe ije kan rijiyar. Sai ya ɗauki wani itace a gun ya dogara a kansa ya miƙe tsaye. Sai ya ce ku matsa daga nan, suka matsa. Da ya sa ƙafa ita ki dutsen sai ya tashi sama ita can guɗe ya faɗi. Sai koma ya zauna, sai ce ku ɗebi ruwanku. Suka ce ai jan ruwan ma ka ga yadda ake, sai an yi layi an jawo an jawo. Ice ina gugan? Suka ce ice ku ɗauko shi. Da aka sa annan Musa idan ya riƙe gugan in yi fusgo kawai sai suka guga ya zo bakin rijiya. Sai dai a ɗiba a juye, ga yunwa fa ta dame shi. Ya ciccika musu, ice ku tafi. Su koma gun bishiyar nan ya zauna irin gumaka. Suna zuwa gida Annabi Shu'aibu ya ce ya ka dawo da wuri. Suka ce eh baba, A gun ɗebo ruwan nan mun ga wani mutum ya rame alama ina jin yunwa, ya babaye mana wani abu na mamaki. Wannan dutsen da mutane 40 suke ɗorawa akan rijiya, da imiƙi akan wani itace izin guri dutsen, sai dutsen ya tashi a sama ya buɗe. Ice mu ɗebi ruwan, muka ce sai an yi layi. Ƙarshe ce ina gugan, muka bashi da icilla da ya ji a ɗaya sai gugan ya fito bakin rijiya. Sai ce to wata a cikin ku ta je ta kira shi. Sai Asma'u sai ta ce ba in kira shi. To ta same shi, kai ka zo in ji babanmu. Waye babanku? Eh, Annabi Shu'aibu ne. To mu je. Ya riƙe sandan nan ina dogarawa a hankali a hankali, sai iska ta taso sai ta yaye nan ɗindin duniyar ta, sai kau da kansa haka. Sai ce ke tsaya, ba in shige gaba, in mun zo dama ki ce in dama, in mun zo hagu ki ce in hagu. Saboda amana ta idan annabin Allah. To da ishige in an zo inda za a yi dama sai ta zira ma ido kawai sai i dama, idan an zo hagu sai ta yi ma shiru sai i hagu. Irin kadacewa da aka je ƙofar gidan sai ce ina za a yi, ta ce dama ka san gidan. Ice a'a, ai kawai tsayawa ne. Ta ce to ai nan inda ka tsaya nan ne gidan. Sai ce to shiga ki ce gani. Tana shiga ta ce baba kaji kaji kaji, baba wannan mutum yana da amana, ka riƙe shi yaranka. Ice ce ne i shigo, ina shigowa ga tabarma nan i zauna. Aka kawo masa ruwa, aka kawo masa abinci da ici i nutsu. Annabi Shu'aibu ya ce daga ina kake? Ice ai daga Masar nake. To a ƙasa ka to? Ice a ƙasa. Tun daga Masar? Ice wai kwana nawa kai? Ice ai kwana 15 ne. To ka to da guzurin abinci? Ce a'a, kawai da wani lokacin ɗan ganyen bishiya na gani in fusga in tsotsa in gaba. Ka ji fa annabin Allah mai zance da Allah, abincin ganyen bishiya zai ɗauka ici. To a ƙarshe sai Annabi Shu'aibu ya ce mato za ka daɗe a nan garin na Madayana ko da wuri za ka tafi? Ce a'a, sai dai lokacin ne da zama ya riƙe ni kawai. Ya ce to ka zauna a nan. Da aka samu sati ɗaya sai ya tara 'ya'yansa mata, sai ce zan baka 'yata ɗaya, kana da kuɗi? Ce a'a. Ce to zan baka kiwo, za ka shekara 8, in ka kai 10 kuma daga gare ka, haka Allah ya ce mana Qur'ani ko? Za ka shekara 8, amma in ka cika 10 wannan kuma kai kaga dama. Ya zama in kai min kiwon shekara 8 shine sadakinka da 'yata. Sai je gun su ice kai a cikinku wacce za ta aure shi? Sai ita Asma'un wacce ta zo ta tafi da shi ta ce baba ni zan aure shi. To ashe Suwaiba kuma tuni ta cafu zuciyarta ta kamu da son Annabi Musa. Sai ta ce ke Asma'u ki bari shi baba izaban mana da kansa, baba duk wacce kace shi kenan. Sai zo gun Musa ya ce to a ciki wacce kake so? Ce to ya annabin Allah ko yarinyan ma da ta to da ni aka ban yayi. Shikenan ya ce to ai ya zaɓi ita ma Asma'u. Annabi Shu'aibu ya sa aka yi taro a Madayyana, ya ɗauki ‘yarsa ibe wannan bako shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Annabi Musa ya zauna a nan yana kiwon dabbobin Annabi Shu'aiba, duk dajikan nan duk ya san su loko loko kwari kwari. To yayi karamomi, amma mu ɗan tsallake karamomin don mu zo kan wata gaba. Annabi Musa shekara 8 ta tara da ta kama, sai Annabi Shu'aibu ya ce to ya Musa abin da za a yi, dabbobin nan da na baka ƙwaya 1000 ne, amma yanzu sun zama ƙwaya 4000. To guda 4000 nan shekaran nan da ta kama ta tara, idan suka yi maza naka ne, idan mata ne nawa ne. A shekarar fa suka yi ta maza, suka yi ta maza, suka yi ta maza. Annabi Musa sai ga ya zama mai kuɗi a wannan shekarar. Iwa da garke guda ga shi nan na Annabi Musa ne, duk ƴaƴan ne gaba ɗaya. Annabi Shu'aibu ya ce to Musa na canja, shekara ta 10 in sun yi maza nawa ne, in sun yi mata naka ne. Suka yi ta mata, suka yi ta mata, suka yi ta mata. A shekarar nan biyu Annabi Musa ya zama mai kuɗi. Shekara ta uku ta kama, ta huɗu ta kama, Annabi Musa kawai sai san ya hana su mahaifiyarsa da Imrana, kawai sai idan zuciya, kawai sai rinka kuka. Sai wannan annabin Allah ya fito sai ce ah, me ya faru? Asma'u ce? Ice a'a ya annabin Allah, ina da uwa, ina da uba, ina da ya, ina da wa, suna nan, amma gashi na shekara wajen 13 a garin nan, Ban san yaya suke ba, kuma akwai wani tataccen kafiri da ake ce ma Fir'auna a garin da nake. Yace eh, ina jin labarinsa, an ce ya yanka jirajirai, ya yanka mata, ya yanka waye da sauransu. Yace ƙwarai da gaske. To ban san yaya iyayena suke ba, ya kashe su ya ba su, ban shina ba. Saboda haka ina so yau ɗin nan in tafi gida. Ce a'a, ka yi tunanin yau kuma ka tafi yau, ka bari nan da wata ɗaya ka tafi. Ce annabin Allah, a bani dama in tafi saboda iyayen nan. Sai ce to nan da rana ita ka tafi. To sai aka ajiye haka. Rana ita ta zo, Annabi Shu'aibu ya tattara dabobin Annabi Musa gu ɗaya da zai tafi. Ce to ka san ba za ka bar dabobin nan a nan ba, ban da ɗa namiji, nawa ma sun buwaye ne, kana kallo kyautuka nake ta yi da su, ‘'Ya'yana mata ne, mata kuma da na yi musu aure ba wani da wani mai abun nan, kuma gashi na fara tsufa. Ya haɗa mata dabobi, Annabi Musa ya fito, ya ce to na fito. Sai ce to za ka tafi da matarka ne ko za ka bar ta a nan? Ice duk abin da annabin Allah yanke ya yi, in ka ce in tafi da ita in tafi da ita, in ka ce in bar ta a nan in bar ta a nan. Na da ya ce a'a, ai ta zama kuma haƙƙinka, ni ta fita daga cikin haƙƙina. Abin da za a ka tafi da matarka, tana da ciki, tsohon ciki, Asma'u. Annabi Musa ya ɗauko matarsa zai fito, Annabi Shu'aibu ya ce yaka je ka ɗaki akwai sanduna ratata, ɗauko guda ɗaya a ciki. Annabi Musa ya je sai ya ɗauko sanda da ba ita Annabi Shu'aibu yake so ba. Yana fito da sai ce a ba wannan zaka ɗauko ba, ɗaya zaka ɗauko, wannan ba taka bace. Ya mai da sandar guɗa, ya ɗauko sanda, ina fitowa Annabi Shu'aibu iga ita ce dai sandar ai da ice kai ya ɗauko. Ai ita ka ɗauko, ya ce ai ita wancan na ajiye ta guɗa. Sai ce to kaga ajiye ta daga gefe, kakka sa ta a sandunan, ɗauko ta. Ya je ta a gefe ya ɗauko ta, yana fitowa sai ta zama dai wannan sandar. Ya ce to wannan sandar ta annabawa ce, to amma tun da kana ta ɗauko ta ka kiyaye da ita ka tafi da ita. Annabi Shu'aiba shi da 'ya'yansa mata da wasu yaransa suka rako Annabi Musa, suka gangaro da shi ya ɗauki hanyar Masar. Ina tafiya ina tafiya sai da aka zo kwarin Duwa, wato kwarin da daga nan zai kai ka Baitul Maqdisi, zai bi ta dutsen Turi Sina a shige. Asma'u sai iska ta taso mai ƙarfi, sai ce ya na ga kina ɗari ne? Ta ce ɗari nake ji, kuma anya ba haihuwa ko zan ba. Sai mata irin rumfa a wannan kwarin, sai ce ta shiga, ta shiga. Ta ce ɗari nake ji, ɗan kunna mun wuta mana. Annabi Musa ya ga dabobin wannan za ta yi nan, wannan za ta yi nan, sai ya sa sandarsa iƙatan zane ya kora su tsakiya. To da ya sa su a nan tsakiya, duk dabbar da za ta fita sai ta kamar Musa ne ya tsaya kaɗo ta, sai suka tsaya tsakiya, sai ma suka kwanta a nan. Sai Annabi Musa ya ɗauko ɗan makashi da suke yi na wannan zamanin, ya haɗa yaya, in yi kunna wuta sai ta mutu, in kunna ta mutu. To zuciya ne da shi, sai idda kiyaye yayan, sai ya fito ina kallon can wajen Baitul Maqdisi, wajen dutsen Turi Sina, sai an go wuta tana kyalli, tana sama tana ƙasa. Sai ya ce da ahalinsa kamar yadda Allah ya faɗa, inni anastu naran, ya ce Asma'u ga wuta can na hango, zan je gunta wataƙila in samo garaushin da za ku ji ɗumi, in ko ba wuta ce ta ɗiba ba to zan samo shiriya a.